Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A wani ƙauye a arewacin Najeriya akwai wani ƙaramin yaro mai suna Malam Musa, yana zaune tare da kakansa. Sun kasance masu ƙananan ƙarfi, amma kakansa kullum yana faɗa masa cewa arzikin mutum ba a aljihunsa yake ba, yana cikin amanarsa da gaskiyarsa. Wata rana wani attajiri ya zo ƙauyensu yana neman ma'aikata. Musa ya yi alkawarin taimaka masa loda kaya a kan raƙuma, amma yayin da yake aiki sai abokansa suka zo suna ihu suna sanar da wani babban bikin da za a yi a makocin ƙauyen da ke kusa da su. Musa ya yi shiru, ya so zuwa, amma sai ya tuna da maganar kakansa. Duk da son zuwa gurin da Musa ya yi, sai ya fasa, ya tsaya ya gama aikinsa a bisa alkawarin da ya yi ma attajirin. Attajirin ya ji daɗi sosai kuma ya yaba da gaskiyarsa, ya ba shi kyauta mai yawa kuma ya ba shi aiki a birni. Bayan shekaru, Musa ya zama babban ɗan kasuwa mai nasara, sananne da gaskiya da amana. Darasin da ke cikin wannan labarin shine a cikin rayuwa dama tana zuwa ta tafi, amma amana tana nan daram. Idan mutum ya tsaya a kan gaskiya, ƙofofi za su buɗe masa ta hanyoyin da bai zata ba. Bisalam.